Al'ummar duniya, ga wasu 10 point agenda wanda na isar ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Babu kokonto, babu shakka, ni Mai Ɓarota na jagoranci matasan Tijjaniya mutum 20. Ni na jagorance su muka je wajen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Daga cikin abubuwan da muka isar ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, babu abu ƙwara ɗaya wanda ya zama namu ne ko na buƙatan kanmu. Akwai 10 point agenda na talakawa da muka isar yayin da muka zauna muna tattaunawa da Bola Ahmed Tinubu. Hakikanin gaskiya, kuma Bola Ahmed Tinubu ya amsa abubuwan da muka isar masa da shi, wanda ma an riga an fara, kuma ya yi mana bayani baki da baki. Abu na farko shine mun kai ƙorafin talakawan Najeriya bisa ga rashin wutar lantarki, kuma Bola Ahmed Tinubu ya gaya mana irin ƙoƙarin da yake yi domin samar da wutar lantarki da irin kuɗaɗen da ya cire domin tabbatar da wutar lantarki a Najeriya. Abu na biyu shine jawo ruwan teku arewa, wanda za a samu sauƙin jigila ta hanyar shigo da kayayyakin amfani, wanda abubuwa za su yi sauƙi a arewa. Abu na uku shine a karya farashin taki, ya zama cewa taki ya yi sauƙi, da haka ne manoma za su samu ingantaccen noma. Waɗannan su ne abubuwa wanda ba buƙatunmu ba ne, ba ƙudurinmu ba ne, wanda muka isar wurin shugaba Bola Ahmed Tinubu yayin da na jagoranci 'yan uwana 'yan Tijjaniya na kai su wajen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Abu na huɗu shine 'yan arewa sun ce ba su yadda da shugaban INEC ba. Ba su yadda da shugaban INEC ba, a canza shugaban INEC saboda ana tunanin ba zai yi wa 'yan Najeriya adalci yayin zaɓe ba. Wannan saƙo, alhamdulillahi, mun isar da shi zuwa shugaban ƙasar Najeriya. An fahimta ko? Abu na biyar shine a rinka ma 'yan uwa musulmai jaje duk lokacin da wani abu ya same su na rashin daɗi. Mun isar da wannan buƙata na 'yan Najeriya, wanda daman haƙƙi ne na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, a rinƙa yi musu jaje, a rinka zuwa ko a rinka aikawa, musamman kashe-kashe da abin da ke faruwa a Najeriya. Abu na shida shine zancen maganan ilimi. Ilimi ya taɓarɓare a Najeriya, musamman a arewacin Najeriya. Jami'o'i kaga ana tafiya strike, secondary school babu wadatattun albashi, babu wadatattun malamai, babu ingantaccen ilimi. Kuma shugaban ƙasa ya yi alkawarin cewa zai iya kan ƙoƙarin shi a ci gaba da gyara waɗannan matsaloli da suke addaban al'umma. Abu na bakwai shine a inganta albashin police, domin cin hanci da rashawa ya yi yawa a wasu daga cikin police, ba mu ce gabaki ɗaya ba. Me yake kawo cin hanci da rashawan? Rashin samun ingantaccen albashi. Idan aka yi ma police ingantaccen albashi, insha Allah rabbi, cin hanci da rashawa zai takaita, zai kuma ragu a ainihin ƙasar mu Najeriya. An fahimta ko? Abu na takwas shine ba wadatattun asibiti. Asibitoci musamman a arewacin Najeriya sun yi kaɗan, sai ka je asibiti ka ga marasu lafiya amma babu gadon da za a kwantar da su. Mun isar da wannan ƙudurin naku, ya ku talakawan Najeriya, zuwa wurin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Abu na tara shine zancen maganar ruwan sha. 'Yan Najeriya suna buƙatan a yi musu borehole borehole ko a jawo famfo har ya zo gidan kowa. Muna da wannan arzikin a Najeriya, kuma mun isar da wannan sako zuwa ga Bola Ahmed Tinubu, ko Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da cewa insha Allahu Rabbi za a ci gaba da inganta ruwan sha a Najeriya gabaki ɗaya. Abu na 10 shine a cire harajin nan da aka sa wa talakawa. Mun ƙara isarwa, duk da an tabbatar da waɗansu, amma duk da haka ablighu hajata man la yastati'u iblaga hajatihi, faman ablaga sultanan hajata man la yastati'u iblaga hajati sabbata Allahu ta'ala qadamaihi ala sirati yawmal qiyama. Abu na tara kenan. Abu na 10 shine duk wani ɗan takara da zai fito daga kowace irin jam'iyya, kar a ce dan ba APC yake ba a bashi ticket ya fito, ko kuma a'a, duk ɗan takarar da zai fito a cikin APC, kar a ce ba cikin jam'iyyar mu yake ba, sannan ba ko a ba kowa ticket ya fito, domin talakawa su zaɓa wanda suke so. Kar ya zama gwamnati ita take zaɓen ɗan takarar da za ta tsayar. A'a, kowa ya fito, sai a bar su da al'umma, al'umma su zaɓa wanda ransu yake so. Waɗannan su ne saƙonni Na talakawa. Lokacin da muka je muka zauna da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, muka isar da waɗannan ƙudure-ƙudure. Abu na ƙarshe shine zancen maganan shehun mu Sheikh Sani Khalifa, wanda maganan shehu mu Sheikh Sani Khalifa, wannan magana case close, an gama. Dan ƙanƙanin lokaci bincike ne ake, ba ana tsere shi don wasu tuhumce tuhumce ba, a'a, DSS ne ba su gama binciken su ba, kuma suna gama binciken su, insha Allah rabbi zai dawo gida cikin salama da kwanciyar hankali, kamar yadda ya tabbatar da al'umma cewa yana cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.